'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A yanzu insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da wani rahoto da muka samu da ɗumi-ɗumi. Duk da yake rahoton ya fara yawo tun a jiya, kuma na so in yi magana a kai, yanayin uzurruka suka sa ban yi magana a kai ba sai yanzu. Na ga ya dace mu yi bayani akan wannan fitina, domin fitina ce, ba alkhairi ba ne kwata-kwata ga al'ummar Banu Adama a ban ƙasa da kuma wato al'ummar musulmai baki ɗaya. Abin da sa na ce wannan abu da za mu ambata ba alkhairi ba ne ga al'umma, abu ne da yake barazanar wato ƙarar da jinsin ɗan adam daga ban ƙasa. A duk lokacin da wata musiba ta tunkaro duniya ta annobar da za ta iya ƙarar da dangin al'umma, za ka ga Turawan yamma sun tashi haikan suna faɗa da wannan annoba, ana kamar waccan corona da aka yi. Ana faɗa da ita sosai da sosai saboda ana ganin wata cuta ce mai karya wato ko tsatso na Banu Adama a wannan duniya ɗin. To saboda barazanar da annoba take wa 'yan adam a ban ƙasa, adadi wato zai ƙarar da danginsu, a waye gari mutane adadi mai yawa ya ragu, sai ake faɗa da annoba don kada ta mamayi duniya baki ɗaya. Kamar da a wani bidiyo da muka saki a ɗazu na wato ko sakin Alwan Hassan, wanda shine shugaban bankin noma wanda 'yan ta'adda suka kama. A farko na ambaci wata magana wacce shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya faɗa game da cutar corona, irin yadda ta yi ɓanna ta ainihin wato ko zubar da rayukan mutane da dama. Ba laifi a nan ma in kawo, na kawo a can don ya zama hujja akan irin abin da yake faruwa a Najeriya na zub da jini, cewa shugabanninmu su ya fi cancantar su furta waccan kalma. To amma a nan zan maimaita waccan magana saboda manufarta daban. Saboda a nan za mu yi magana ne akan wata magana da hukumar kare haƙƙin ɗan adam, wacce reshe ne na Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ainihin wato ko fitar na wato ko yunƙurinta na ta ga an kawo ƙarshen wato auren mace sama da ɗaya a wannan duniyar. Bari mu karanta wannan rahoto wanda muka samu wani shafin yanar gizo mai suna Labarai 24 ya wallafa. Cewa hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumar da ke yaƙi da cin zarafin da ake yi wa mata na buƙatar haramta auren mace sama da guda ɗaya saboda abin da suka kira kare 'yancin mata a duniya. Ku duba da kyau, hukumomin guda biyu ne: hukumar kare haƙƙin ɗan adam, hukumar kare wato cin zarafin mata. Waɗannan hukumomi guda biyu gaba ɗaya sun haɗu akan wannan ra'ayi na wato ko dakatar da auren mace sama da ɗaya, saboda a cewar su hakan take haƙƙin ɗan adam ne, cin zarafin 'ya'ya mata ne. To amma shin wannan abin da ake da'awa haka yake? Insha Allahu ta'ala gaba kaɗan zan yi magana akan haƙiƙanin take haƙƙin ɗan adam wanda yake faruwa a duniya amma ba a magana a kansa. Za mu yi magana akan cin zarafin mata na haƙiƙa, yana nan kuma kowa ya san da shi amma ba a magana a kansa. Yake cewa alƙaluman hukuma sun nuna cewa kashi 2 ne kacal na al'ummar duniya ke zama a gidajen da ake da mata sama da guda, kamar yadda wani binciken da cibiyar Pew da ke Amurka ta gudanar a ƙasashe 130 da kuma wasu yankuna. Abin tambaya a nan shine, wannan binciken su waye suka gabatar, sannan kuma akan suwa suka yi wannan binciken? Sannan menene sakamakon da sakamakon ya fita, su waye suka duba sakamakon suka tabbatar da cewa wannan sakamakon ingantacce ne? Akwai mamaki sosai wasu mutane su naɗa kansu a matsayin masu bincike akan wani abu, kuma su naɗa kansu a matsayin mahukunta, sannan su suke da haƙƙin su binciko inda za su yi binciken kuma su zartar da binciken. Ba shakka wannan za a iya kiransa da suna son kai. Idan za a yi irin wannan binciken wanda zai tabbatar da wannan abin haka ne, sai dai a tattaro al'ummar ƙasashen duniya gaba ɗaya. Kowace ƙasa tana da hurumi daga cikin ƙasashen duniya, a tattaro masananta. Shi yasa na ambata cewa su waye suka yi binciken. A tattaro masana a wannan al'umma ɗin waɗanda suka ƙware a duniyance da kuma mabiya addinai daban-daban da maguzawa ma da ba su da addini. A tattaro kowane ɓangare a zauna da su akan wannan magana ta auren wato mace sama da ɗaya, sai a gudanar da wannan binciken, a tattaro ma'abota hankali kuma a tabbatar adalai ne waɗannan ɗin a cikin addinin su, sai a ainihin wato ko ba tare da wani munafici ba sai a zartar da wannan hukunci, a ga in wannan sakamako zai zama haka. Ina mai tabbatar muku, ko a cikin Turai aka ce za a zaƙulo ma'abota hankali zaɓaɓɓu a ba da ƙofa kowa ya faɗi ra'ayinsa, to wannan sakamakon ba zai fita kamar yadda aka faɗa ba. To amma wani abu ne wanda waɗanda suke binciken su ne suke da wannan haƙƙin wannan bincike, Suka ba kansu haƙƙin wannan bincike kuma suke gudanarwa, kuma suke yin hukunci, kuma su fitar su ce sun gano. Babu shakka wannan shi ake kira da zallar son zuciya. Amma sakamakon da wannan bincike nasu suka ce sun gano cewa duk gidan da ake da mace sama da ɗaya, 'yan gidan ba al'ummar gidan ba su fiye zama ba, wannan shine wato ko za mu iya cewa ƙarya ne kai tsaye. Me yasa na ce ƙarya ne? Za mu duba mu ga akwai gidaje da yawa wanda za ka tadda akwai mata biyu, uku, huɗu, akwai 'ya'ya a gidan da zuriya gaba ɗaya suna nan a cikin gidan. Akwai wanda kuma za ka ga ya auri mace ɗaya, wani auren ma ko sati baya yi sai auren ya watse. Mata nawa ne aka sake su, wata haihuwar ta ɗaya, wata biyu? Mata nawa ne suke zaune a gidan mijinsu da kishiyoyinsu, kowace ta haifi 'ya'ya 10, 20, amma kuma suna tare har su tsufa da mai gidan? Idan an ce ai a cikin wato ko auren mace sama da ɗaya ana samun barazanar saki, to za mu ce ai sakin aure bai taƙaitu a cikin wato ko gidan da ake da mace sama da ɗaya ba. Da yawa waɗanda suke sakin mata za ka samu ba masu mata da yawa ba ne ba. Za ka ga wani ma yaro ne bai jima da yin auren bai saki matar, wani ya yi shekaru da yawa da matar suka ɓata ya sake ta ya auri wata. Idan ka bani biro da takarda ka ce in rubuta ma gidajen da mai mace ɗaya ne ya saki matarsa, zan iya rubuta maka gidaje ɗaya har guda 1000. Kuma kowanne daga cikinsu haka yake. Ka bani lokaci ka ce kana so ma wannan rubutun a cikin awa 24, zan rubuta ma gidaje sama da 1000 waɗanda kowannensu mutum ɗaya ne a wato mace ɗaya ce a gidan. Ita kaɗai mai gidan yake aura, suka ɓata ya sake ta ya sake wani auren. Wani ma baya ƙara wani auren, hakan nan yake zama ya ci gaba da sheƙe ayarsa. Da haka maganar cewa al'ummar gida idan suna sama da ɗaya, mata sama da ɗaya su aka gano ba su fiye zama ba, ba shakka wannan son zuciya ne a fili. Yake cewa rahoton ya ce an haramta auren mace sama da ɗaya a sama da guda a ƙasashen duniya da dama, ciki har da nahiyar Turai, amma kuma matakin ya halarta a ƙasashen Gabas ta Tsakiya da Asiya da kuma wasu yankunan Afirka. Na'am, waɗannan ƙasashen dama ake nufi, domin su a ƙasashen su ba sa yi, sun haramta kansu. Inda yake da barbashin addinin Musulunci nan ake nufi, kuma yanzu a kashe musu wannan wato wannan ruhin wannan aure na wato ko mace sama da ɗaya. Wato so ake a shiga Asiya, a shiga Afirka, duk ƙasashen Larabawa da suke mafi yawa guraren da aka lissafa dai galiban su musulmai ne, to nan gurin ake so yanzu a nufata. To idan ka tsaya kai la'akari da yadda aka lissafo waɗannan ƙasashe, waɗannan yankuna, za ka san cewa so ake a rage adadin musulmai. Wannan kuma manufa ce tsohuwa ta kowace fuska. Tsarin iyali, manufar yaƙe-yaƙe da fitintunu duk suna da target ne na a rage adadin musulmai. Wannan kuma wasiya ce tsohuwa tun lokacin Fir'auna da ya ce sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum. Za mu kashe 'ya'ya maza mu bar mata a raye. Me hikimar da ta sa Fir'auna yake wannan? Dan ya rage adadin yawansu. Saboda an riga an tabbatar a hankalce cewa duk al'ummar da tafi yawa, to wannan al'ummar ta fi cancantar ta shugabanci. Haka hankali ya hukunta, haka tsarin mulki ya ainihin wato ko lazamta. Ba zai taɓa yiwuwa a ce ga wata al'umma ita ce 'yar tsirari ba kuma a ce wannan ƙasar ta ce, ba zai yiwu ba. Duk waɗanda suka fi yawa to sun cinye wannan ƙasa. To ƙoƙarin a karya al'ummar musulmai a kowane ƙasashe na duniya, a ragewa musulmai yawa, da haka za a karya ƙarfinsu a musu mamaya, shine ke sawa ake fito da irin waɗannan hanyoyi kala-kala waɗanda za a daƙilar da addinin Musulunci. A iya tunaninsu addinin Musulunci ba zai karaya ba har sai an samu adadin musulmai ya ragu. Adadin musulmai ba zai ragu ba sai an duba ta wace hanya ne al'ummar musulmai suke yawaita. Hanya mafi girma da yake haifar da yaɗuwar 'ya'yan musulmai waɗanda haihuwarsu aka yi addinin shine auren mace sama da ɗaya. To ta za a yi faɗa da wannan don a rage mana adadi? Sai dai sun manta kuma yanda suke tutiya da wannan, akwai wani guri kuma da Allah yake yaƙar su inda ba su sani ba, shine yanda kowane lokaci Allah yake janyo adadi mai yawa na waɗanda ba musulmai ba su musulunta. Duk duniya an haɗa akan cewa babu wani addini da ake shiga irin Musulunci. Alhamdulillah. Kaga suna yin tufka da warwara ne ba tare da sun sani ba. Dama haka faɗin Allah yake. Allah na cewa innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiquna thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabun. Waɗanda suka kafirta suna ciyar da dukiyoyinsu don su kange mutane daga hanyar Allah. Su ciyar ɗin, Allah ce sannan hakan ya zame musu asara, sannan kuma ƙarshe dai nasara za a yi. Daga nan gurin suka yi ta bayani dai game da wannan bincike da suka ce sun gudanar. To abu na farko da za mu faɗi game da wannan shine ba zai taɓa yiwuwa wani mutum ya zama abin halitta, halittarsa aka yi babu shi a duniya ba, kuma ya ce ya fi mahaliccin da ya halicce shi sanin abin da yake daidai. Mas'alar auren mace sama da mace ɗaya, ta'addudu zaujat, polygamy, abu ne wanda yake wato ko yake da tarihi, ba wai a iya Wato al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cikin dukkan annabawa waɗanda Kiristoci da Yahudu da Nasara suke ikirari da cewa waɗannan annabawa ne, gaba ɗaya akwai tarihin auren mace sama da ɗaya. Allah Ubangiji da kansa ya martani ga hakan a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri matarsa ta biyar, Zainab bintu Jahash. Yahudawan da ke cikin Madina suka fara gulma, suna cewa Muhammad ya iyakancewa mabiyansa mata huɗu, shi ya auri biyar. Suke cewa wai Annabi yayi son kai ne. Sai Allah ya saukar da aya ya ce: "Ma kana ala nabi min harajin fima faradallahu lah." Ba wani laifi ko ta damuwa ga Annabi dan ya aikata wani abu da Allah ya raba ya bashi, ma'ana Allah ne halatta masa. Allah ce: "Sunnatullahi fil ladina khalu min qabl." Wannan ai hanyar Allah ce cikin annabawan da suka gabata. Idan ka duba tafsirin wannan ayar, za ka ga malamai suna kawo labarai na annabawan Banu Isra'ila a gurin waɗanda suka auri mata da yawa. Misali, Annabi Dawud alaihi salam yana da mata, tsakanin mata da ƙwarƙwarori, kimanin mataye 99. Ɗansa Annabi Suleiman an ruwaito cewa yana da mata 300. Mataye nasa na aure yana da mata 300, wanda Allah ba mu labarin yanda ya yi alwashin zai kusance su a dare ɗaya, ya kewaya su gaba ɗaya, kuma za su haifa masa ‘'ya'yan da zai yi za su zama mayaƙa. Ya manta bai ce insha Allahu ba, aka jarrabe shi da bai samu wannan haihuwa ba, sai ɗaya ce ta haifi wani ɓari da ya kama da mutum mutumi haka. Ala ayi halin, wannan kissa ce shahararriya, kowa riga ya santa. Don haka kasancewar annabawan Banu Isra'ila suna auren sama da mace ɗaya sanannen abu ne. Kai, uwa uba ma, wane ne baban Banu Isra'ila ne? Ba Annabi Ibrahim ba? Shine uban Larabawa kuma shine uban Banu Isra'ila. Matan Annabi Ibrahim nawa? Sara da Hajara. Mu dawo kan Annabi Yaqub alaihi salam. Kissar Annabi Yusuf kissa ce da take shahararriya a wajen musulmi da wanda ba musulmi ba. Menene sirrin kissa?
Kowa riga ya san cewa jigon kissar
shine labarin yan ubanci da hassada da ke tsakanin Annabi Yusuf da yan uwansa. Mahaifiyarsa daban, mahaifiyarsu daban. Sannan su ɗin duka an dai ba da labarin cewa ba mahaifiyarsu ɗaya da Annabi Yusuf ba, amma ba a samu wani dalili, ban san wani dalili da yake cewa kowanne ainihin wato ko sun uwa ɗaya ce ta haife su ba. Ta iya yiwuwa sun zo ne daga uwa daban-daban su ma ɗin. To yayin da ya kasance shi an fi son sa, ya zo daga baya, ya zo ya danne su a wajen mahaifinsu, suka waye gari sun wato ko tsane shi. To mu ma kaddara duka sauran ƴan uwan Annabi Yusuf ƴaƴan wato ko ƴaƴan mace ɗaya ne, shi kuma ɗa ne na mace ɗaya. Kaga kenan kakan Banu Isra'ila Annabi Yaqub,
wanda wato ko Isra'ila suke jingina kansu da shi, matansa biyu aƙalla kenan. Aƙalla a ce matansa biyu. To kaga kenan sukar auren sama da mace ɗaya, wannan suka ne ga annabta kai tsaye, suka ne ga addinin Allah, sawa'un wannan addinin Musulunci ne ko kwa Christianity ne, kai hatta addinin Yahudanci, suka ne ga wannan ɗin. Da wannan ne muke ganin irin wannan fikira ɗin wata fikira ce ta wato ko ta Allah kai tsaye, ƙoƙarin cin gyaran Ubangiji da ganin cewa Allah ya kawo wani abu ko kuma annabawan Allah sun aikata wani abu, sun halatta al'ummarsu wani abu wanda yake ba mai kyau ba. Abin takaici, duk wannan babatu da ake yi, waɗanda suke wannan babatun ba za ka ji suna babatu akan faɗa da zina ba. Ba za ka ji suna faɗa da faɗa wato mutum ya tattara mata 20, 30. A wani abin kunya da aka wata tattauna da aka yi da wata jami'ar ƙasar Faransa a wani gidan talabijin na ƙasar, ta bayyana cewa ba sa faɗa da mutum ya yi group sex. Mutum zai iya taro mata 10, 100 ma in ya ga dama a lokaci guda ya alfasha da su. Ta ce wannan ruwansa ne, in ma maza zai nema ruwansa ne, su kawai suna faɗa ne da auren mace huɗu. Abin da ta ambata kenan. Kaga wannan abin kunya ne. Wannan kuma Allah ne ya matsa bakinta ta faɗi abin da shine manufarsu. Da aure suke faɗa, ba wai da ɓanna ba. Ba wai so ake a kare haƙƙin ɗan adam ɗin ba, a'a, ɓanna ake so a ɗaurewa gindi. Allah Ubangiji ya kyauta.
Amma game da abin da na faɗa na ce Joe Biden ya faɗa, shine na ce na ambata a can ta'alim, shine abin da ya faɗa a White House, Washington DC, a ranar 21 ga watan September shekara ta 2021, a wata jarida mai suna White House Government ita ce ta ruwaito wannan rahoto.
Kalamai ne ya faɗa game da annoba, waccan annoba da ta addabi mutane, aka yi kulle, aka yi zaman gida, ita ce ya yi magana a kanta. Wannan annoba, Joe Biden ya zarge ta da cewa ta tafi da rayukan mutane da yawa. Ashe ran ɗan adam yana da ƙimar da ya cancanci a ce adadin mutane ya wanzu a wannan duniyar. Idan har haka ne, to don me ake faɗa da hanyar da 'yan adam za su samu da yawa a ban ƙasa? Bari mu ji abin da ya faɗa. Kamar yadda wannan jarida da na ambata a sama, wacce jarida ce ta gwamnatin Amurka mai suna White House Government, yake cewa a wannan shekarar mun haɗu da wani wato lokaci. A can na ce Allah ya kama wani lokaci, kawai na yi indirect translation ne wato ko, amma direct translation abin da ya faɗa yake cewa mun a wannan shekarar mun gamu da wani irin lokaci wanda yake cakuɗe da Raɗaɗi mai girma, abubuwa masu raɗaɗi manya-manya, wanda akwai abubuwa da yawa waɗanda suke faruwa waɗanda suka saɓawa al'ada. Ya ce mun yi asarar abubuwa da yawa, ya haɗa da asarar dukiya saboda faɗa da wannan annobar da asarar rayuka.
Yake cewa wannan annoba mai halakarwa wacce ta ci gaba da girbar rayukan mutane a faɗin duniya kuma ta yi tasiri sosai akan samuwar mu a wannan duniyar.
Yana magana ne cikin tashin hankali, kamar da wannan jarida mai suna White House Government ta ruwaito. Kaga kenan rabuwa, wato duk mutane suna jin raɗaɗi a ce adadi mai yawa na mutane ya rasu. Idan haka ne, bil muqabil, dan me za a riƙa faɗa da samuwar adadi mai yawa kuma a ban ƙasa? Kaga kenan ba wai yawaitar mutanen suke faɗa da shi akan kansa ba, wani abu ake nufi daban, shine raunana adadin musulmai. Yawan da ake gudu shine yawaituwar musulmai a ban ƙasa, domin addinin Musulunci shi ya zo da wannan. Sannan wani abin mamaki, duk lokacin da zaka ji suna irin wannan against ɗin, suna alakanta abin da ƙasashen da galibi musulmai ne, irin su Afirka, irin su Asiya, yankin Larabawa. Akwai waɗanda maguzawa ne, waɗanda su ba ma adadi auren mace sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, a suna auren mata barkatai dai saɓanin yadda addini ya tanada, amma ba ruwansu da waɗannan. Inda zaka je ma ka matsa, zaka samu suna da ɗaurin gindi, su ce suna da dama su aikata abin da suka dama. Adadin da Musulunci ya iyakance ɗin da shi suke faɗa. Allah Ubangiji dai ya kyauta. Akwai abubuwa da yawa da na so a ce mun tattauna, amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Akwai maslaha mai girma a cikin auren mace sama da ɗaya. A cikin wannan hoto da kuke gani, kun ga hoton wani magidanci zaune tare da matansa guda huɗu cikin kwanciyar hankali. Na bayan kuma hoton wani ne a zaune ya kwalawa mace ta juya baya tana tafiya ido. Wannan na kawo shi ne don in haska mana wani abu a fili. Abu ne tabbatacce, duk wanda zai duba ya duba. Galibi mazajen da ake samun su da jarabar kallon mata ba sa ƙaƙƙautawa, masu bibiyar mata a titi, za ka samu masu mace ɗaya ne. Da yawansu an ce mai mace ɗaya ya fi masifar kallon mata sama da ma wanda ba shi da aure. Zai wuya ka ga mutumin da yake da mace sama da ɗaya, ko da zai riƙa kalla, ka ga ya yawaita irin yadda mai mace ɗaya yake nacin yi. Duk mutumin da yake da mace ɗaya ana ganin cewa yana cikin barazanar afkawa cikin zina, ko da a ce mutumin kirki ne. In dai ba lafiyarsa ce ta takaita akan haka ba, shi da wadatar lafiya, ana ji masa tsoro, domin sheɗan zai ta kai komo a zuciyarsa yana riya masa sharri sama da mai mace ɗaya. Akwai maslaha mai girma a cikin hakan da Allah ya ce auri sama da mace ɗaya. Ɗabi'ar ɗa namiji, mace ɗaya bata fiye gamsar da shi ba. Ku je ƙasashen duniya ku gani inda aka yi wannan doka ta dole mutum ya auri mace ɗaya, suna haƙura da mace ɗayan? Suna zuwa ne su yi karuwanci, su je su yi lalacewa, su yi bariki, su yi daduro. Ba zan manta ba, a kwanaki na kawo wani shiri a Alfurkan ɗin nan cewa wato ko wani mutum a ƙasar Malaysia ya je ya ƙara aure. Ya je ya ƙara aure, matarsa ta yi ƙararsa saboda can ma an yi wannan dokar. Da ya ɗauki lauya, lauya ya ce ka ce ba matarka ba ce, farkarka ce. Da ya faɗa haka a gaban alƙali, sai alƙali ya kori ƙarar, ya ce kin ji, ashe ba matarsa ba ce, karuwarsa ce kawai. Kenan sun yadda a yi karuwanci amma ba su yadda a yi aure ba. Wani tufka da warwara ne ya wuce wannan? Wani hauka ne ya wuce wannan? Akwai cin zarafin mata da ya wuce a ƙyala mata su riƙa karuwanci a duniya? Akwai cin zarafin mata sama da a ce ga mata birjik a titi ba mazajen aure, a ce wata ta auri ƙwaya ɗaya shikenan mijinta ba zai ƙara ba? A yau a ce ga mata adadinsu ya fi na maza yawa. Maza sun fi mata mutuwa, mata sun fi maza yawa a duniya, sannan maza sun fi mata saurin mutuwa. To idan muka kaddara cewa ga misali muna da mata miliyan 1 ba su da mazaje, tsakanin 'yan mata da zaurawa da waɗanda mazajensu suka mutu. Ga wasu mazaje guda 1000, sai aka ce kowanne zai auri mace ɗaya. Kaga gaba ɗaya a cikin mata miliyan 1, 1000 za su samu mazan aure. Muna da mata da wato ko 900 gaba ɗaya ba su da mijin aure. Yaya ake so su zama? Su ake su zama karuwai? Su ake su mutu ba wani mai kula da rayuwarsu? Shin wannan ba shine hakikanin cin zarafin mata ba? Ba shakka wannan shine hakikanin cin zarafin mata. Wannan da'awar da suke tana kira ga a bar adadi mafi yawa na mata a duniya ba su da mijin aure, su zama karuwai a duniya. Wannan kuma shine hakikanin cin zarafin mata. Don haka ba zai taɓa yiwuwa a matsayinka na abin halitta ba, mahaliccin ka ce ga wani abu mai kyau ne, kai kuma ka ce ba shi da kyau, kuma ka zama mai hankali. Ba zai taɓa yiwuwa ba har abada. Allah Ubangiji ya kyauta, ya kare mu daga sharrin masu sharri. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.